Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 34. A ƙarshen kashi na 33 mun tsaya ne a inda aka kai kayan lefe na ƙanin Haruna Lawwali, inda aka dawo Baba Haladu yake murnan kayan da aka kawo na musanya, inda su Rabi'a da su Lubabatu suke cewa bai kamata a dinga karɓan wannan kayan ba, ya kamata a bar irin wannan al'adun. Inda Rabi'a take cewa ya kamata su koma makaranta. Yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Inda kun rinƙa sauraron Amina da kunnen basira, da yanzu kun samu ilimi komi ƙanƙantarsa, cewar Liba. Da babu yadda za a yi a ce wai duk shekarun nan da Gwaggo Dudu ta yi a doron ƙasa da 'ya'ya da jikoki, ta ce ba ta san me ake nufi da janaba ba. Wane irin kwamashala ne wannan? Harshen Rabi'a ya yi sama tana bayani. Gwaggo Habi ta ce, kar ki ga laifinta ita kaɗai, ko mu duk shegiyar ɗarin ce, amma gara ni na ajiye girman kai. A lokacin Amina na koya wa su Jummai, na tambaye ta menene haila, don mu jinin al'ada muka sani. Ta yi min bayani duk abin guda ne har da yadda ake wankan, ta faɗa mini yadda zan yi. Allah ta sanni, in ji ragon namiji, cewar Baba Haladu. Yayin da ya ji batun ya tashi, a nan lefe ya koma zancen mata. Ya ce, ni na fita, ke idan mijinki ya dawo ki ce ina neman shi, Baba Haladu ya ce wa Rabi'a. Zan shaida mishi Baba. Ta amsa tana tunanin yanzu fa a ce za a tsare tsohon nan ne, duk da yawan shekarunsa ba abin mamaki ba ne. A ji shi ɗin ma bai san ma'anar janaba ba balle hukuncin da ya hau kan mai ɗauke da ita. Anya sun san yadda ake tsarkin ma kuwa? Gaskiya da akwai jan aiki a gaban rago, bai zo ba balle ya wuce. Tana jin yadda su Jummai suka mai da hankali suna ta lissafo yawan turaman da aka zuba cikin lefen Lawwali. Gwaggo Dudu na daɗa jin daɗin bajintar da suka yi a matsayin iyaye, ta kalle su cike da takaici ta ce, da kuma makarantar Islamiyya kuka shiga da ya fi muku. Ladi ta ce, gaskiya na fara tunanin haka tunda na kwana asibiti na lura da ƙarancin ilimi ba ƙaramin ci baya ba ne ba. Ashe Amina rayuwarmu ta so gyarawa muka tsane ta. Kin riga ni da baki ne, na riga ki a zuci, cewar Jummai. Har na fara yi wa Yahaya maganar ina son nima in shiga makarantar da Rabi'a ta shiga, ya ce in bari ya yi tunani. Shirin bari kuka yi wallahi. Mu za a kawo wa munafunci cikin gida? Wato an ƙara batun asibiti yanzu wani tuggun kuke shirin ƙullawa makaranta iye? Allah ya sa ga Gwaggo, in ji Maryam. Gaskiya ya dace ku shiga makarantar. Me za ta ci a makaranta, Maryam? Ita da ta sauke karatun mai kwanciyar tsakar ɗaki, Rabi'a ta faɗi tana dariya. Su ma sauran suka bi sahu. Ni kuke wa habaici? Jama'a, ku ga min baƙantar banza. Cikin hasala Gwaggo Dudu ke faɗa. Allah huci zuciyarki Gwaggo, in ji Maryam. Amma mu ba dariyarki muke yi ba. Mun dai duba a mahanga ne muka ga gara ku rinƙa zuwa makaranta ko kwa sami gyaran addininku. Ku san yadda za ku bauta wa mahaliccinku. Don gaskiya akwai gyara a tare da al'amarinku kaf. Ban cire kowa ba har Baba. Gwaggo Habi ta nisa, kuna da gaskiya 'ya'yan nan. Ai tun daga kan yadda ake lulluɓin sallah na fara tunanin anya shigar nan da muke yi daidai ne? Ni fa ko bawali nake ji bai hana in yi alwala ba tare da na je na yi tsarki ba. Kana alwalar ma iyaka in wanke fuskata da hannayena da ƙafafu. In zo in fara sallah, zani a yage, ƙauri na sake. Kuma wani abin dariya ko sallar nake yi na ji za a wuce sai na waiwaya. Tun a lokacin Aminatu ta rinƙa luras da ni na gane wasu gyaran da ƙyar, wasu ko har gobe yin ta kawai nake yi. Kai in gaya muku gaskiya ko karatun sallar ba iyawa na yi ba. Da na ɗaga hannu sama sai in rinƙa karanta astaghfirullah alhamdulillah har in ƙare in sallame. ‘Ya'yansu suka yi tsit saboda abin iyayensu ya yi yawa, komai ba su sani ba a addininsu ba. Amma yaushe suka amince da hakan balle a bi hanyar gyara a gyara. Ba ma wannan ne abin damuwa ba, shin irin iyayensu nawa ke zaune haka cikin duhun jahilci ba su san yadda za su bauta wa Ubangijinsu ba? Wannan babban aiki ne jawur a gaban malaman da'awa, dole su tashi tsaye haiƙan su ƙara ƙaimi wajen wayar da kan irin iyalan.
Gidan Baba Haladu. Amma hakan ba zai yiwu ba sai gwamnati ta rinƙa taimakon su ta hanyoyin da suka dace suke buƙata don ceto rayuwar jama'ar musulmi. Allah ya sa mu dace da rahamarsa ya gafarta mana. Amin. Ina kwance da gingine a kan gadon Humaira gidan Anty Aliya da misalin ƙarfe 8 na dare. Ko da na ji sallamar ta ma bai sa na daina latsa wayar da nake yi ba, duk da na amsa mata. Humaira ta ƙaraso ciki ta ajiye farantin abincin da ta shigo da shi. Sa'an nan ta zauna gefe na ta ce, "Babban matsala ta da ke idan kin nutsa cikin yanar gizo ba kya sake kula lamarin kowa. Ko me kike bincike oho," ta ƙariƙe cikin ƙorafi. Duk da ina jin ta sarai bai sa na daina abin da nake yi ba, sai da na ɗauki tsawon aƙalla minti 5 sannan na fita daga cikin inda na lula. Na sauka gaba ɗaya ma na kashe wayar tawa na juyo gare ta tare da rungumo ta cikin fushi ta kauce. Ni rabu da ni Minat, wallahi kina ban haushi idan kika keɓe kina latsa-latsan wayar nan. Ke ba bazawari ba balle ki ce hira kike yi da masoyinki. Allah ya huci zuciyarki, haba 'yar uwa, kin san ba hirar banza nake shiga yanar gizo in yi ba. Ke shaida ce akan cewa ko lokacin shiga dandalin sada zumunta ba su dame ni ba, kamar in nutsa cikin binciken abubuwan da suka shafi kiwon lafiya ba. Ta ɗan fara sakin fuska, yes na sani, amma tun da wannan lokutan domina aka keɓe su, me zai hana ki haƙura sai kin koma gida? Na kalle ta na ɗan yi murmushi tare da girgiza kai. Abin da na lura, kin zama very sensitive akan abu ƙalilan yake sa zuciyarki ta sosu. Menene dalili? Ko kuwa dan kin kusa rabuwa da gida ne kika zama haka? Ta gyaɗa kai tare da sauke ajiyar zuciya. Kin yi saurin harbo jirgina, ni ma haka kawai na tsinci kaina da abu kaɗan sai ya ban haushi. Na riƙo hannunta, duk tunanin rabuwa da iyaye da 'yan uwa ne wataƙila. Ko ma in ce tunanin shiga sabuwar rayuwar da za ki yi nan da sati 2. To amma haƙuri da sawa zuciya salama ya zama tilas, don kowa haka aka yi masa. Aure dodon mata, na ƙariƙe ina dariya. Tabɗijan, Minat kin fara komawa bazazzagiya ko bakana. Kin ji wai aure madadin amre a Hausarmu. Iko sai Allah, har da hakan ma laifi ne 'yar uwa? Hausar su Hajiya ta kan shigo min jefi-jefi. Ni matso nan kin ji? Me aka yi miki ya ɓata miki rai? Ni na amsa laifina tun farko. Na yarda mun taho mu ƙariƙe shirye-shiryen biki ne. Kuma ban dawo ɗaki ba sai da na tabbatar mun gama tsara komi, mun rubuta mun kuma miƙa wa Anty Aliya. Ke kuma na bar ku a kicin ke da Na'ila bayan waɗannan me aka yi? Humaira ta gyara zama tana kallon ƙofa, alamun za ta yi gulma. Tunda kika baro kicin fa ya Sadiq ya kira Na'ila ta fita ta bar ni da aiki ni kaɗai, har yanzu tana can suna hira. Nufin su na gama wahalar su zo su ci banza? Na yi shiru na 'yan daƙoƙi ina nazarinta, da gaske a cike take da fushi fam. Na dungure ta, oh ki ce min laifin su yaya Sadiq ne da Na'ila ya shafe ni, to bari ki gani. Saukowa daga saman gadon na yi na durƙusa a gabanta na marairaice. Mun yi laifi da ni da 'yan uwana amma muna neman afuwa please. Kin san ba a son ɓatawa amarya rai. Haba Humaira, ƙanwar Aminatu matar Mahmud, maman 'yar gulbi jikanyar Baba Haladu. Ta tuntsire da dariya. Wannan kirari kam wallahi ko sisi ba zan baki ba domin bai yi ba. Tunda kika sako mini wannan rigimammen tsohon a ciki. Na sauke numfashi. Kin ga? Kin riga kin biya da dariyarki, 'yar uwa, amma in tambaye ki, me ke tsakanin ya Sadiq da Na'ila? Dan ni ma na lura tunda aka fara hidimar sha'anin nan, komi tare suke yi. Ta taɓa baki, ya wuce soyayya suke yi a ɓoye? Dan wallahi wannan shirin ba banza ba. In kin kula, daga Na'ila har shi ba mu taɓa ji ko ganin budurwa ko saurayin ɗayansu ba. Na gyaɗa kai, lallai kuwa, amma in haka ne gaskiya zan yi murna don aure tsakaninsu zai ƙara danƙon zumunci ne sosai, sai dai abin ji Baba Sani. Allah dai ya hana gulma, Na'ila ta shigo tana magana. Na kalle ta na kau da kai alamun na yi fushi da ita. Humaira kuwa ta amsa, gulmarwa muka yi abin da a zahiri ne muke tattaunawa. Tunda an rufe gashi ta jiƙu ta fara ɗoyi ta fito har mun fara ji. Na'ila ta nuna bata fahimta ba, me kike nufi?
A to, in dai ka ga kare na shinshina takalmi ɗauka zai yi, Humaira ta mayar mata. Ni ban ga amfanin ɓoye-ɓoye ba, Na'ila, mun gano da wata alaƙa mai muhimmanci tsakaninku da Yaya Sadiq. Wataƙila daman shi ne kike jira ya ƙara karatun masters ya dawo ƙasar nan ku fara ƙwai. Na'ila ta yi tiris na jin an gano halin da suke ciki. Kafin ta matso kusa da mu ta zauna, kun ci gari, amma don Allah kar ku ga laifina. Allah ya Sadiq ya hana ni batun, ya ce yana tsoron abin da Baba zai ce. Ko yanzu gardamar da muke yi kenan. Anya Na'ila, na faɗi cikin jin daɗi. Kin yi min adalci alhalin komi nawa sai na gaya miki? Ni kuwa kina ta shan soyayya a ɓoye babu labari? A to, idan an dafa a ɓoye ai ba a ci a ɓoye ba. Dan an gama jin zancen cikin 'yan uwa, ko yanzu wajen mom za ni in shaida mata. Na'ila ta riƙo hannuwana, don Allah ya Amina ki yi min afuwa. Wallahi ki tambaye shi ki ji, ba ƙaramar rigima muka yi ba, dan na ce ko kowa bai sani ba ya bar ni in faɗa miki. Eh, dan an maida ni saniyar ware ba, Humaira ta tsoma baki amma cikin wasa. Ko ɗaya, in ji Na'ila, tereren da za ki yi ne muke gudu. Ta yi shewa, to gashi an ƙi cin biri an ci dila. Na ji na gani gabas, Allah ya sanya alkhairi. Ai mu ba mu ƙi nan da sati 2 mu sha biki ba. A haɗa da naku kike nufi kenan? Na yi sharhi. Duk kun cika mana gida da surutu sai ka ce wasu baƙin tsuntsaye. Anty Aliya ce ke faɗa tana tsaye a bakin ƙofa. Na amsa, wani alkhairi ne ke shirin faruwa antina, yanzu muka ji. Ta ce lo, wai batun Sadiq da Na'ila sai yanzu kika sani? Lallai jirgi ya baro ku a tasha. Duk muka kalli juna cike da kakkaɓi. Kuma muka kasa magana. Ta bi mu da kallo tana dariya ta gyaɗa kai. Haram, ni ma ba a faɗa mini ba, ni na gano hakan da kaina. Allah anti, ta yaya? Ni kaɗai na iya tambayar ta. Yayin da Na'ila ta dukar da kai cike da kunya, Humaira ta saki baki tana kallon mamanta. An ce muku haka kawai muke zaune da ku a matsayinku na 'ya'yanmu, babu kyakkyawar kulawa ko sa ido a dukkanin abubuwan da kuke yi? Don kuna taƙamar kun girma? To wajibi ne a kanmu iyayenku mu rinƙa bibiyar halin da kuke ciki. Domin saurin yin gyara in mun ga za ku kauce hanya. Idan kun miƙe kuma mu ci gaba da bin ku da addu'a. Balle su waɗannan bayan zumunci, son juna ya shiga tsakaninsu, shi kuwa ba abin da ake ɓoyewa ba ne ba. A gaida antina, na yi wa Anty Aliya jinjinar ban girma don ta cancanci fiye da haka. Ni ma Allah ya sa in zama farar uwa ga nawa 'ya'yan, amin. Maganar da ake yi yanzu babanku ma ya sani. Inna Saratu da Baba Sani kawai suka rage a tunkara, sai ku taya su addu'a don kun san na inna mai sauƙi ne. Insha Allah ko baba ma ba na tsammanin za a samu matsala a ɓangaren shi antina. Ya canza fiye da tunaninmu, Allah ya sa a ƙulla alkhairi. Ta amsa amin. Har ta juya za ta tafi, ta juyo ta kalle ni. Ba zaƙewa a harkar auren wasu ba, ke ma ki motsa haka nan. Dan ba zamanki kenan haka ba. Kuma Anty Rahina ta kira waya na ce mata ta haƙure ta ba mu aronki gobe za ki koma. Ta ce ita shirinta ma ki tattaro ki dawo nan har sai an gama bikin, amma ki rinƙa leƙawa kuna gaisawa. Da jin haka Humaira ta daka tsalle tana murna. Momi, anya yanzu haka za ku aurar da yarinyar nan ta je tana musu hauka a gida, haka meye na tsalle-tsalle? Hankalinmu ya koma kallon ya Sadiq da yake magana. Duk hirar da kuka yi bai ishe ka ba, sai ka sake biyo ta cikin 'yan uwanta? To wuce ka shiga cikin ɗaki a yi da kai maras kunya. Anty Aliya ta dirar wa babban ɗanta ya Sadiq. Ya sosa ƙeya ya ce, ni fa zuwa na yi in tambayi ina kika ajiye robar tanka. Zan ƙara ne a miya. Dariya ya cika mu musamman yadda Anty Aliya ta nuna tsakiyar kanta ta ce, taho ka ɗauka ga ta bisa kaina. Ya yi dawai na borin kunya. Ya sauri ya tafi yana tuntuɓe, a nan ne muka bushe da dariya. Ɗan rainin wayo, ni za ka gwada wa soyayya mu da muka yi namu cikin iya taku da gaskiya, ba irin naku na yanzu mai cike da algus ba. Kai antina, na faɗi ina dariya, wallahi har ya ban tausayi. Gaskiya soyayya ba ta yi ba, ni dai ban san ta ba, don haka na zauna lafiya limi. Humaira ta ce, ki bar ya Sadiq, wai dabara ce ya yi ya shigo ya ƙara ganin Na'ila, in ban da haka Ya baro tanka a kicin shine zai zo nan nema? Na girgiza kai, kar ki ga laifin shi, ko ke ma na ga yadda Mahmud ke yi miki irin nashi takun, in ji antina. Kin ji baki ram da yake an ce kasuwar wani mai daɗin ci, sai a nan Na'ila ta samu bakin magana. Anti Aliya ta ce, soyayya manya, na bar ku da wannan zancen, amma ke Aminatu ki rinƙa sauraron hira ki koya kafin Allah ya kawo miki naki. Na taɓa baki da ƙauri da daɗewa antina. Ai ba yanzu ba gaskiya. Ta wuce tana faɗin, ba ni da lokacin gaddama da ke yanzu, ku ci abinci kar ya huce. Alal haƙiƙa na yi murna, na ji daɗin yadda Ubangiji ya saka soyayya tsakanin Sadiq ɗin Baba Hamza da Na'ilarmu. Ko ba komi ina da tabbacin za ta yi aure inda aka san darajarta, aka san muhimmancin aure. Mun ci gaba da shirye-shiryen bikin Humaira kuma komi na tafiya yadda ya kamata. Su Anti Aliya masu yi wa duniya balle an zo kan nasu jininsu kuma. Inda ta ƙara burge ni yadda ba su saka riya cikin dukkanin sha'anin bikin ba, a inda suka maida addu'a ta zama jigonsu. Na yi mamakin ganin Rabi'a da su Jummai sun taho walimar da aka shirya za a gabatar a gidan anti saboda akwai wadatar fili sosai. Don haka nan aka kira masu tsara wurin biki suka tsara mana komi ya yi gwanin ban sha'awa. Na yi musu tarbo na karamci don na ji daɗin karan da suka yi min. Na kai su wani ɗaki na wadata su da abinci haɗe da lemu kafin malamar da za ta yi mana wa'azi ta fara. Bayan mun gaisa na kalli Ummi da ke zaune bisa cinyarta na ce, Anti Ummi ya karatu? Ta haɗiye tsokar naman kaza da suka tasa a gaba suna ci ta amsa, wato babu abin da ya fi ilimi daɗi a rayuwa. Gaskiya babu abin da zan ce miki sai addu'a, don kin farkar da ni daga bacci. Na yi ɗan dariya. Rashin tsayawa mu fahimci hakan yake kawo mana koma baya cikin al'amuran rayuwarmu. Tun da kanmu kullum cikin duhun kai muke tafiya, amma alhamdulillahi. Tun da kin gano fa'idar neman ilimin addini, sauranki na zamani. Kafin ta amsa Jummai ta sako baki, ni ma nan da satin nan zan shiga don har an amso mini takardar. Wacce na kai wa ɗinkin hijabi na ta kawo min tsaiko. Na kalle ta cike da murna, a'a masha Allah, har da ke Jummai? Kai na yi farin cikin jin labarin nan. Wallahi idan kun yi zurfi da karatun ilimin addini ya ratsa ku, sai kun rinƙa jin haushin rayuwar da kuka yi baya wanda ba ku san komi ba. Ku dage ku nemi ilimi kowane iri ne. Na ga kuna batun bari na a baya, to ni ma da ni za a. Gaskiya na ji kunya da Rabi'a ke batun yadda ake wankan tsarki. Ga mu duk ba mu iya ba. Sai na ga ashe zaune muke kamar wasu tumakai. Mu babu sani, mazajenmu ma haka, babu mai gyara wani. Na juya gefen Ladi da ke magana na ce, ni sai na ji duk kun burge ni. Ina ma a ce lokacin da muke tare ne kuka yi irin wannan muhimmin tunanin nan. Jummai ta tauna ƙashin cinyar kaza. Duk canjin da kika gani a tare da mu, yanzu ke ce sila. Yanzu ne dai Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya biya ki. Na amsa, amin, amma a taƙaice za ku yi wa Baba Haladu tawaye kenan. Gaskiya za a ga rikici cikin gidan nan, balle ga sarkin zuga Gwaggo Dudu. Rabi'a ta ce, in dai rigimar tsohon nan ne bai tayar min da hankali, kai tsaye nake abina musamman da na samu goyon bayan mijina. Ita kuwa Gwaggo Dudu na mayar da ita kakata. Ina ma a ce su ɗin ma za su shiga makarantar, da sun rage wasu abubuwan, na faɗi cikin tausayi. Ladi ta ce, a nan kar, har gara Gwaggo Habi, ita kan babu haufi za ta iya amincewa don tana da sauƙin kai, amma Gwaggo Dudu ta jinjina. Bata ko amince cewa bata san addini ba, tunda ta ce ta sauke. Suka bani labarin karatun da ta yi muka ci dariya. Na girgiza kai na ce, kai Allah ya ƙara ganar da mu, amma wallahi lokaci bai ƙure wa kowa ba gidan Baba Haladu. Duk wanda ya yi niyyar tsundumawa harkar neman ilimi bai makara ba, buƙatar dai a gyaru. Amma idan ba a samu yadda ake so ba, ku da Allah ya ƙaddara da komawa makarantar sai ku rinƙa faɗakar da mazajenku, kuna lura da su a hankali tare da fahimtar da su illar jahilci da muhimmancin samun ilimin addini da na zamani. Kun ga a hankali za ku zama abin kwatance saboda hatta tarbiyyar 'ya'yanku zai canza. Wataƙila gaba kuma mazajenku Su amince su sanya su cikin makarantar boko da ta Islamiyyar. Allah ya ba su ikon amincewa, don ni har na fara tsinkayar ga Ummi can cikin makaranta, don ba zan ƙyale babanta ko tsohon nan ya tauye mata neman ilimi ba, tunda kuwa an ce ba haramun ba ne ba, in ji Rabi'a. Ina ruwan masu 'ya? Na faɗi ina shafa kan Ummi kafin in ci gaba. Da ba irin gidan Baba Haladu ta fito ba, da yanzu an sanya ta cikin makaranta, tunda Allah ya ba ta lafiya. Ita dai wannan 'yan laɓuɓuwar duka shekarunta nawa da za a kai ta karatu? Tambayar Jummai kenan. Shekarun Ummi cikin na uku take, Ladi ta amsa. Yanzu Rabi'a, me zai hana ki haɗa karatunki da yaƙi da jahilci? Na mai da hankalina wajen ƙara mata ƙwarin gwiwa. Shi jahilcin kuma sai an yaƙe shi? Shi ma makaranta ne ake zuwa Ladi. Ana karantar da mutum ilimin zamani. Ki tuntuɓi mijinki ki ji ko zai yarda. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su. Anya kuwa Anty Amina ba zai ga na wuce wuri ba? Rabi'a ta tsaya tana ɗan jinjina shawarata. Zai iya amincewa saboda kin ce ya fara canzawa game da bin wasu ƙa'idojin Baba, hakan ba zai rasa nasaba da fara koya mishi karatu game da addininsa da kika fara ba ne. Saboda haka ki kwatanta wannan ma ki gani, in har Allah ya ƙaddara za ki haɗa dukkan ilimin, ba ƙaramin ingantuwar rayuwarki za ki samu ba. Jummai ta gyaɗa kai. Ni dai in samu shiga na Islamiyyar ma ta ishe ni rayuwar duniya. Ladi ma haka ta ce, ni kuma na ce shi na addini ma shi ne kan gaba, don shi zai sa ku gyara rayuwar duniyarku da neman tsiran gobe ƙiyama. Mun rabu suna yi min godiya da addu'o'in fatan alkhairi. Bayan an tashi walima kuma na ba kowaccensu abubuwan da aka yi rabo har da na su Gwaggo don girmamawa. An kai amarya Gusau lafiya, mun yi kwana ɗaya kacal mun juyo Sokoto. Ita ma sati ɗaya za ta yi su wuce Lagos da zama. Sai kuma sun kawo mana ziyara. Baba Hamza da kanshi ya je har gida ya yi wa ɗan uwansa bayanin halin da ake ciki game da soyayyar da ke tsakanin Sadiq da Na'ila. Saɓanin yadda aka yi zato, ya amshi batun da hannu bibbiyu ya yi addu'a. Kana ya ce kowanne lokaci Sadiq ya shirya ya yi magana a sanya rana, don shi sadaki kawai zai amsa. Baya ga shi bai ce a kawo mishi lefe ba. Baba Hamza ya ce, a'a ba za a yi haka ba, Malam, ai wannan tsakanin yaran ne, a bar su su yi shirinsu. Don Allah, saboda Sadiq an daɗe da haɗa lefensa, matar kawai ake jira ya fitar a ƙarasa sanya abubuwan da suka dace. Shi kenan, Allah ya sa za mu gani, ya sa za mu ƙulla alkhairi ne, Malam, na yi farin ciki matuƙa, in ji Baba Sani. Ana zancen farin cikin mahaifinmu, balle kuma inna da mu sauran 'yan uwa da tuni muka yi na'am, sai fatan Allah ya nuna mana. Na ci gaba da karatuna babu tangarɗa a ciki. Ummi ta yi sarai har likita ya maida zuwa ganinsa da ake kai ta watanni shida-shida. Na yi nasarar canza wa matan gidan Baba Haladu alƙibla ga yadda na ji yanzu. Jummai da Ladi sun bi sahun Rabi'a, duk sun shiga Islamiyya tare da yardar mazajensu. Duk da jajircewa irin ta mazajensu bai sa sun yi sanya ba. Alhamdulillah, na fara samun cikan burina ta wannan ɓangaren. Abu guda kan tayar mini da hankali yanzu. Ni Aminatu kuma ba wani abu ba ne illa yadda iyayena suke ganin kamar ni na ƙi tsayawa in amincewa wani ɗa namiji ya fito neman aurena, wanda a zahiri ba hakan ba ne ba. Tabbas idan an tona zuciyata babu sha'awar kowane namiji, don ba ni da lokacinsa a tsarina. Bai ma da wani matsuguni a cikin gundun zuciyata da har zan amince ya zama abokin ci gaba da rayuwata. Tun rabuwata da Haruna ban ƙara tunanin wai zan sake zama da wani ba. Don haka kula zawarawa ma ba shi cikin tsarin da na yi wa kaina, duk da iyayena da 'yan uwana har da aminan arziki na yawan tunasar da ni cewa sake aure dole ne ko na shirya ko ban shirya ba. Bayan biki da sati ɗaya, misalin ƙarfe 9 na dare muna zaune cikin ɗakinmu muna hira ni da Hafsat. Amira ta shigo tana zub da hawaye ta faɗa bisa gado ta ci gaba da kuka. Hankalina ya tashi yayin da dukkaninmu muka nufe ta muna tuhumar lafiya, sai da ta ci kukanta ya ishe ta ta tashi zaune tana goge idanu. Na kalle ta, Amira me ya faru, ina Zainab? Ta amsa a hankali ta nufi ɗakin Mami.
Me ya sanya ki kuka? Na sake tambayar ta a hankali. Ni da matar Abba ce, Anty Salima. Daga ta shigo ta gan mu muna zaune da shi muna hira yana cin zogalen da na kai masa. Shikenan ta fara masifa tana zage-zage wai mun hana ta sakewa da mijinta. Don Allah yaushe muka dawo ƙasar, yaushe muka samu daman zama da mahaifinmu a 'yan shekarun nan? Kwantar da hankalinki. Shi ne Zainab ta je ta faɗa wa Hajiya? Ta gyaɗa kai tana ƙara share hawaye. Wallahi Anty Minat na rasa abin da muka yi wa matar can, ta tsane mu. Kishi ne ke neman zauta mata ƙwaƙwalwarta. Kuma tun da mami ba tsarar yinta ba ne, ba ta kula ta, bari ta yi da ku. Sakarya mahaukaciyar. Ai wallahi ba domin da ake taka mana birki ba, da mun nuna mata iyakarta. Na daina kallon Amira na koma kan Hafsat na girgiza kai. A'a, don me za su biye mata ta ji daɗi? A ganina rashin tankawar ma zai fi ƙona mata rai. Saboda na lura irin matan nan ne da ba su ƙi kullum a ji kuna haushin faɗa kan abin da bai taka kara ya karya ba. Amma kina nufin haka za mu zuba mata ido tana mana yadda ta so? Mu da gidan ubanmu, taƙamar me take? Taƙamar matsayinta na matar ubanku mana, kun ga ta ci wannan darajar. Ya kike magana kamar mami ne, Anty Minat? Gaskiya ba zan ɗauka ba, zuciyata ba za ta iya jimirin ƙyale ta ta nisanta mu da mahaifinmu ba a dalilin me? Na yi shiru ina nazarin maganarta, Hafsat ta ci gaba da zuga ta, ni kuma na rinƙa ƙoƙarin nemo mafita. Amma wane mataki ya dace a ɗauka a nan? Na juya gare ta. Da ta ce muku hakan, me abbanku ya ce? Bai ce mata komai ba. Kallonta kawai ya rinƙa yi ranshi a ɓace, amma a sanin halin shi na san ina fita zai ɗauki mataki. Da kika san hakan, menene na ɓacin rai har da kuka? Ba ki yi tunanin zub da hawayenki alamun rauni ba ne? Hakan zai ƙara sa ta ji daɗi, ko da kuwa ya yi mata faɗa ne. Abin ne da ciwo Anty Minat, in ji Hafsat. Na harare ta, wani hali Zainab ke ciki har ta isko mami? Amira ta ce, Zainab ko kallon inda take ba ta yi ba, kuma kin san ba halinmu ɗaya ba, na fi ta saurin kuka. Ke ma ɗin daure ki share hawayenki, don ba ta isa ta raba ku da mahaifinku ba. Kuma shawarar da zan ba ku, kar ku kuskura ku fasa yin dukkan abubuwan da kuka san yana so, yana jin daɗi idan kun yi hakan zai sa ya rinƙa sanya muku albarka. Ina ganin dan bata haihu ba ne ya sa kuka yi mata baƙin jini a idanunta. Kina dai gyara zancen ne Anty Minat. Wannan matar muguwa ce, irin waɗanda ba su son su ga kowa ya raɓu da mazajensu. Suna musu alkhairi da yawa irin waɗannan mata da za ki gansu ba su ƙaunar 'yan uwa da iyayen miji. Suna kuma baƙin ciki da kowane irin alkhairi zai fito daga hannun mazajen zuwa ga abokin arziki. Ita fa Anty Salima babu abin da bai yi wa danginta kaf ga yadda muke jin labari, amma mu za ta hana mana rawan gaban hantsi a gidanmu. Na miƙe tsaye tukunna kafin in ce, ki yi haƙuri ki share ta kawai. Kin ji? Ci gaba da hidimominku tunda iyayenku na ƙaunar ku, wata rana da kanta za ta neme ku. In shiga wajen Hajiya in gano Zainab. Amira ta ce, ba na jin za ta sanarwa Momi abin da ya faru. Kin san ba ma son ɗaga mata hankali. Da kyau, kun yi kyakkyawar tunani tunda haka ne. Bari in ɗauki littafina in je ƙaro ilimi. Sai da safe kenan suka faɗi baki ɗaya. Haba dai, kuma yadda ni kamar wata shahihiyar malama na fita ina dariya. Na yi sallama ɗakin suka amsa mini ita da Zainab na ƙarasa gefen kujerar da suke zaune. Na zauna bisa kilisa. Sannu da hutawa Hajiya ta. Ta bi littafin da na riƙo a hannuna da ido ta girgiza kai. Wallahi har faɗuwar gaba nake yi idan na ga kin dumfaro ni da littafi, ta faɗi tana murmushi. Saboda me mami? Zainab ta tambaya. Antunku takan nemi ƙure ni da tambayoyinta. Zainab har tsoro take bani. Kai Hajiya ta, don Allah ki daina ƙaurarawa haka. Ni ɗin har na isa in sanya ki jin waɗannan abubuwa? Zainab ta kalle ni. Wai me yasa baki karanta medicine ba, Anty Minat? Na ga ƙwaƙwalwarki na ja sosai. Na yi dariya. Ina ni ina karatun likita, sai su mami wannan baiwar. Kin ji ba? Na faɗa miki a kullum ki rinƙa gode wa Allah baiwar da ya yi miki. Menene matsalarki cikin daren nan kuma? Na buɗe littafi na ɗago. Ƙarin bayani nake nema a matsayinki na likita akan larurar nan taku.
Don ni na yi iya bincike na, na kasa rarrabe wannan halittar ta kwanyar ɗan adam, balle kashe-kashenta da ayyukan kowanne ɓangare na jikinta. Ta ƙura min idanu tana girgiza kai a hankali. Yau kin ɗauko ta da faɗi, amma gaskiya sai dai mu yi shi a taƙaice.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.